Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya sauka Katsina domin kai ziyarar ta'aziyya bisa rasuwar Muhammadu Buhari. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ƙararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya sauka filin jirgin sama na Umar Musa Yar'adua da ke Katsina a ranar Asabar 19 ga watan Yuli. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ziyarci Katsina ne domin ziyarar ta'aziyya a Daura bisa rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Hadimin Kwankwaso Saifullahi Hassan ya wallafa bidiyon ɗauke da bayanin da jagoran NNPP ya yi a fadar Sarkin Daura a shafinsa na Facebook. Kwankwaso ya tafi Daura ne tare da mataimakin gwamnan Kano da kuma abokin tafiyarsa na siyasa Alhaji Buba Galadima. Sun kai ziyara ne domin jajantawa dangin Buhari da kuma al'umman Daura gaba ɗaya bisa wannan babban rashi. A cikin ziyarar, Kwankwaso ya bayyana ta'aziyarsa da addu'a ga mamacin, yana fatan Allah ya gafarta masa. A lokacin da suka isa Daura, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da tawagarsa sun ziyarci fadar Sarkin Daura domin gabatar da gaisuwa ta'aziyya ga masarauta. Jigo a NNPP ya bayyana cewa mutuwar Buhari babban gibi ne ga Najeriya, musamman ma Arewa. Kwankwaso ya bayyana cewa Buhari ya yi gwagwarmaya wajen ganin Najeriya ta ci gaba da zama ƙasa mai mutunci da daraja. Ziyarar Kwankwaso ta kawo ƙarshen jita-jita da ke cewa bai damu da mutuwar Buhari ba, domin wasu na cewa bai samu damar halartar jana'iza da aka yi ranar Lahadi da ta gabata ba. Lokacin ziyarar, Kwankwaso ya jagoranci addu'ar neman gafara ga marigayi Buhari, lamarin da ya rufe bakin masu shakku kan damuwar shi da mutuwar shugaban. A yayin jawabin yayin tarbar tawagar Kwankwaso, Sarkin Daura ya yaba da irin karramawa da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya daɗe yana nunawa Muhammadu Buhari tun kafin rasuwarsa. Ya ce madugun Kwankwasiya mutum ne mai girmama shugabanni kuma ya cancanci a yaba masa. Sarkin kuma ya yi fatan ganin karin haɗin kai tsakanin shugabannin Arewa domin ciyar da yankin gaba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.